Masha Allah.
Ai ne, ai duk wanda ya gan ku ya san ana hutawa.
To hutu ai he da ku.
Na san zaki mamakin gani na, amma kuma na san ba abun mamaki ba ne ko? Ko? Kin san duk inda aka ce namiji ya zo wajen mace ai ba abun mamaki ba ne.
Gaskiya ne.
To ni ba wani abu ne ya kawo ni wurin ki ba, kawai magana aure ne.
Ai daidaita mai sauƙi ne in dai aljihunka da nauyi.
Aljihu, in dai magana aljihu ne ba wani matsala, akwai rufin asiri. Ai
Ka san in dai kana da 'yan anini, duk wannan mai sauƙi ne.
a ba wani, insha Allah wannan babu damuwa in Allah ya yarda.
Tun safe kike mun faɗa.
Dole maka faɗa.
To uwa ta ce ke? Uwa kin haife ni ne?
Amma me eh.
Haka kawai na aure ki, auren nan da muka tun jahiliya, tun babu waya talaho muka yi auren nan.
Kai ka sani wannan kuma ya rage naka. Ƴaƴan nan na ba su tarbiyya kirki, amma tun da na kawo su gaba ɗaya ka ɓata ƴaƴan nan tarbiyya, ka ɗora su a mugun hanyoyi marasa kyau. Ka sa yaro ya zama dila? Haba, ni wannan ɓacin rai da me kama?
Ba ta Inna lillahi. Yawwa.
Wayo me? Yawwa me? Yawwa me? Haka kawai an ce wa abu baka san menene ba ka ce yawwa me?
To kyara ba haka suke, in za su yi maka kyauta he su jeho maka, kaga kawai dai ka ɗauka kai arziki.
To ai nan Najeriya ne.
Ya ne ko ina da Allah da Annabi.
Me kake nufi kenan?
Abin da nake nufi zakka ce ko
Kaga kaka kai min wannan abin ɗaki.
wallahi na
Haka kawai fito. Ba haka kawai daga duk wani abu baka san me a ciki ba, ka kinkima ka kai ɗaki?
ke dai ina ga ba za ki taɓa arziki ba, Allah ba ki arziki ba, za ki arziki ba.
Eh? Arziki ni ce ko mai arziki, me ce mai arziki kuwa?
Ki kwantar da hankali ki, in kuɗin nan dala ne za mu je Wafa.
Eh?
Idan Allah ya taimaka maka je Wafa zan ebi kuɗi masu yawan gaske in baki.
Ai sai ka fara buɗewa ka ga me a ciki kafin ka kai ɗaki, ba ka san menene ba ne.
Dan mahaukaciya ne, da rana zan buɗe jaka da rana, in na buɗe da rana Allah ya tsira dare ai.
To nan ba cikin gidanka mana?
A arziki.
Eh?
In dai aljihunka da nauyi.
Kai, ƙarya ne wallahi.
Malam, me haka? Lafiya?
Ke uban waye kaki nan ƙofar gidan ki zo ki hira?
Kai ni da gidan ubana ka riƙa tambaya na ni yar gidan waye?
Uban naki waye?
Ina ga faɗa ne kina ji idan kuɗin nan suka zo.
Ubana matu.
To ki je ki tambayi matan ki ce waye Jatau.
Wai wannan ɗin waye ne shi?
Waye sani?
Malam,
Banza.
Kai?
ni babanta ne.
Aya.
Ki je ki tambayi mato in ki ce waye Jatau.
Haka ake kwatan uba?
To ubana na dangin wa?
To, haka
A dangin suwa?
A dangin mato.
ake zuwa a tsinci baba kawai rana tsaka?
Kai kuma ka bar ƙofar gidan nan idan ka ki billahi ladi sai na yi tallan takalmin na korinka.
Kai, alƙur'an ba da mutunci ne ma.
Zan zabga ma hauka ba.
Billahi lazi ban da mutunci. In kai ɗan zamani ne, wallahi ni maran zamani ne.
Lalle kana mamaki da rahin mutunci na.
Ka san ni waye kuwa?
Ko dambu ne kai, na san dai duk ko dambu ne kai mai hawa uku. Ina ruwana da kai, Atiku ne kai, ko kuma a'a mai buwa ne kai, ko kuma kai ne Dangote. Su ne dai masu arzikin ƙasar.
Duk babu ɗaya. Amma baka san ni waye ba ko?
To in dai kai wayannan baka cikin su, to ka hakura kawai mana.
Za ka ja da ni.
Na ja da kai.
Za ka ja da ni.
Tun ya hema na ma ja.
Idan Allah ya sa kuɗin nan suka zo, kin ga zan ƙara aure, zan sai fili, zan sai gida, zan sai abubuwa, zan yadda ya kamata a gari, zan buɗe shago kamar takwas.
Yar wace ce ke?
Gidan giya ma zan buɗe in Allah ya gidan giya zan buɗe sabo hil.
Baby ka wannan abun higa higa da shi wani wayar na mata takalmi.
Duk abin da zaki faɗa da ni babanki ne. Ki gama duk wani abu ki faɗe tsaf.
Kafa ya ka ce an naɗo sauro.
To dai ni babanki ne, ki je ki tambayi matan waye ni. Bar ƙofar gidan nan.
Kai.
Ka bar ƙofar gidan nan.
Kai.
Ba za ka bari ba.
Kai.
Wai mutumin nan da me yake takama ya ka ce wani an saka wa sauro ko ba shu.
Kai. Wai.
Bari in shiga ɗauko madoki idan na fito ni kuma na same ka a nan.
Ha.
To ina zabga ma itace.
Allah ba na account ɗin kin tura miki.
Okay, sa 030.
Me za ka sa? Idan ya sa miki Allah ya tsina.
Inna lillahi. Ka ga bakin ciki.
In ya sa kafiri nake, ka bar ƙofar gidan nan ko in Ko barin
Wai wannan anya ko dai ɓarin mota ne?
Ba mamaki.
ihordo ne ni. Kin san Allah.
Ana biya na kai gyaran garaya ne.
Ina ga daga gidan mahaukata.
Je ka. Ka bata.
Yau na ga bakin ciki da rana tsakiya.
Baby, ki haƙuri ina dawowa kawai, ina dawowa, ki kwanta da hankali.
Bebe aya haka?
A kar ki damu ba ku.
Za ka dawo?
Shimfiɗa ma zan yi nan zauna. Kin ka bara san. Shimfiɗa ma zan yi nan zauna na ga ka dawo.
Amma Allah kai dai an yi ɗan bakin ciki, kai ɗan bakulu ne wallahi.
Kin san Allah. In ban zuba miki da haƙura ba Allah tsina.
Yanzu kya ji gudu.
Wani higa higa da kai kamar an higa rama.
Kamar fa ɗaya da mahaifinki.
Wallahi baba na fi ka asali.
Ƙarya kike wallahi. Ba wulakanci ba da cin mutuncin banza.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jatau?
Jatau rai kangarai. Jatau.
Wai da ma ba su kai ka ba?
Kar ka rena mu hankali. Kallon ka nake kai kar ma mu zo wallahi ni na zo kai ka koma.
Ka saci akuya ta mai gari a ta yadda ne waya ne wa DPO nace ku ɗaɗa maguta.
To ai dibiyan mai hankali ne.
Ɓarawo kai yayi ake.
To ai dibiyan mai hankali ne.
Dubi mai hankali ne.
Ba irin dibiyan garin ku ba ne. Mahaukaci. Ina
Amma latsi ne DPO wannan albarka.
kai
Kai sai na jima wai kai waye a garin nan.
DPO eh?
Baba, wai wannan waye ina tsaye da saurayi na
Eh.
babanki ne, ni babanki ne.
zai zo ya kama mun masifa.
Wallahi tsinanne ne dan tsinka
Akan me?
Wai kai.
tsinanne ne dan tsintuwa muka tsince can a Lagos.
Wai kai. Malam.
Eh?
Kai ni wannan al'amari ma dai.
Malam.
Eh?
Wai wannan ita ma yarka ce? Ko yar gidan Lami Cokali ce?
A ba Lami cokali ba, kai mahaukaci ne? Wannan yar gidan wani?
Oh, ita ce da ta gafan ɗin nan.
A wannan ita ce na auri uwarta gata wata wannan kama wata Lami uwarka.
Ba yar gidan Lami Cokali ba ce?
Ana maka magana wannan yar kunama wacce na aure a Togo, wacce nace tana tattala kosai.
Yar kuna.
Ka manta lokacin da muke zuwa gidan gurmin nan, ita ce wannan.
Wannan.
Wannan din. Eh.
Ba ai ni nan na ta Jatau ko baka gane ni ba ne.
Ka kwana biyu ne.
To ai barikin ta mu ce da yawa yar kunama.
Da yawa kuma ka san kuma na ga kaman kaga kaman ban maka tsufa ido ba ko?
Barki mu da aure da auren ne dan bariki.
Eh barikin ce mun yi da yawa ne mun yanzu haka akwai irin kisan gudubu wanda in suka zo su kula mun manta su.
Shi ne nake tambaya.
Wannan ita ce jari na yanzu.
Allah malam dan ban taban nan.
Ai tun da duk kwana biyu ai na je baran baka saboda anjima.
Ke ai a kunnota.
Wallahi baba ya ɓata min rai Allah.
Kin ga dai ya muke faɗa wannan ubanki ne. Wannan kin ga muka zo garin nan muka buɗe gidan giya hizba suka tahe mu, muka buɗe gidan karuwai a can gangare nan ma aka tahe mu. Shi ne wannan da eh
Wai kai wani dinan ne na ga ta tsaya da shi a ƙofar gida.
me arziki ne kai mahaukaci ne.
To kai yanzu shikenan dan bana garin nan ba wani mutumin kirki da zan dinga faɗakarwa.
To me ya faru?
Duk wa'azin da nake shikenan yanzu barin garin nan za a yi ta tafi lalace.
Dama har ka bar garin nan baka taɓa wa'azi ba tunda nake da kai ko fatiya baka iya ba.
Kana da muguwar matsala wallahi.
Baka iya fatiya ba.
Kar me zama
Baba, baba ya rusan bajar har ya miƙo min envelope kawai ya.
Ka amma Allah ya ta riko kuɗi dan uwarka ka ja aka mun ɗin kuɗin.
Kawai sai ya kama mun faɗa ya maida.
Inna lillahi wa inna koma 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 koma
Ya kai ya wani
kai
koma bara ma magana ba ka ga bala ka bala
irin abu ne wannan ma? La!
kai ka wannan ko dan durun kwa.
ka gani ka gani ya tafi ko ka gani dan shagiya kai dan shagiya ne kai mene maka baka wani wa'azi wallahi ƴaƴa nawa kai wa ciki kafin ka tafi.
Zo mana ka ɓata rai fa, ka ɓata rai fa. Na zo na ce ina wa'azi ka ce ba ma wa'azi ba na yi. Kar kai kar fa mai zaman Fir'auna da Hamana. In zo faɗi magana ka karanta ni.
Ai hila kin ga kila a waya ki baya haƙuri.
To ai baba ya riga ya wuce.
Kai ki kira kowa, kwaɗayinka da san abin duniya ka ya yawa.
Dan
Yar kunama.
Kai da la can.
siyasa yake cewa zaɓe, dan siyasa yake cewa zaɓe, kwaɗayi ne kar fito ci a zaɓar mana.
Kai kai kaga kar kai mata rahin kunya yan ci ubanka.
Yawa na gode maka Jatau.
Da ba ni take so ba. Wallahi da kai mata rahin kunya yana ci ubanka. Yau na dawo amma ina yake matar ka din me?
Mata ta wai Jatau dama kwartancin naka har a gidana?
Ni wa ta fara so?
Wa a lokacin aikenka nake ubanka ya ci lokacin ƙarya kake.
Matar taka. Yar kunamar yar kunama tsakaninki da Allah wa kika fara so?
A'a, ka san shi ya fara zuwa ya ce na so na tsohon saurayi na ne.
Yar kunama.
Kafin kuma Allah ya zo yi da kai za mu yi aure.
Yar kunama.
Har kwaɗayin naka yayi yawa.
Wallahi na je na ci uwar sama wallahi ƙofar gidan nan.
Ka ci ubansa na rantse da Allah ka Qur'anin Ubangiji ka taɓa sauri ni ba taɓa sauri a gidana.
Eh.
Ba a yi ba a yi ni doka ne a gidana.
Ai kaga ai tunda na zo ai kaga ka gama arziki tunda na zo.
A ga na gama ni dama da arziki na.
Ina jaka ina jakata.
Yaya me kake nema?
Au.
Au, dama kai ka wullo wannan jakar?
To so kuke ita ta higo da sallama? Ina take?
Ha ba Jatau.
Ce da katsiya na ɗauka ni wallahi ne a uwarka take in ka tauda ita.
Kai wannan ma jakar take ne? Ya mai higo ɗauko da kai da kai higo na
Ina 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 ina.
malam malam idan ya tashi ba bam ne ba ciki ba iman
Ɗakin matata a heja katsiya ce? Me? Bam! Bam! Bam fa kace?
To ka ga abin da nake gaya maka kenan.
a kai da Allah matsoracin banza ai ƙaramin arne ne kai.
Eh?
Eh?
Wiwi ce a ciki Allah taba ce
Au haba. Eh ya la la. Eh ban mana bi da Allah mu je bakin mangwaro.
taba ce.
Ku tafi can dai ku je ku yi ta sha ku je ma ku kwana ma can ku wuni.
A'a cokali kar a haka ai wannan yar kuna ma take kowa yar.
A'a ku je. Ku je dai a tafi.
Ka sa wuta a jikinka, in ka san kuɗi ka bai wa halifa.
Ne ku tafi ma dai ku je ku je.
Yanzu na gane kana kaunata.
A ina ƙaunar ka ma.
To da Allah mu kwana ɗakin nan yau gaba ɗaya.
A ina? A wani ɗakin?
Ɗakin matata?
Nan ɗakin.
Ɗakin matata?
A wani ɗaki to shi ma ka sa abin da zai ku tafi can ku kwana ma a ciki ku tafi can ku wuni ku kwana ma.
Ɗakin matata? Yanzu mu je mu hawi.
Mu je mu.
Eh ku je.
Kai!
Kwana biyu ba
Kai!
In sa wuta babu hulle, in ka san kuɗi ka bai wa halifa.
zo mu tafi zo mu tafi.
Wannan ɓacin rai da me ya kama wannan ɓacin hawa hawa me gidanka da ya kamata ya dinga faranta maka rai? Eh? Ɓacin rai iri iri ɓacin rai hawa hawa.
Ina kukan wannan ban gama ba sai wani ya faɗo, ina kukan wannan, wani irin abu ne wannan? Wannan abu ya ishe ni. Mai gida ka kai ni bango, abin yayi yawa. Wani irin rayuwa ne wannan?
Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha. Kowa ya fake da ɗan kanzo ya yi ciko da ƙozo girman ɗiya idan ya zo sai ka shirya malam. Sarki yana da sha'ayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji, sun zo kukan gida na su shi
A'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani? Alai Sani, wace irin masifa ce wannan? Bamu rabu da wata masifa ba kuma ga wata ta faɗo.
Sami.
A'a, yanzu Sanin Wawo, yaushe ka zo garin nan?
Eh. Da salatu. Wace masifa ce a garin?
Bamu rabu da bala'in Mato da Jatau ba, yanzu kuma kai gashi ka faɗo daga Lagos. Me ya dawo da kai?
Nami. Nami tukunna na mato da to nami.
Mato da Jatau sun buwaye kowa a garin nan.
Kaci da Allah rabu da su su je su tushi shagalin su mu da muke a Fatakwal. Nake ga amma za ka ga kai jiya da zan taho zigidir wata taho kusa da ni ta zauna komai firi ga rawanin sarkin nan, rawanin sarkin nan firi yawa na gaya ma ga hankali ya wadata amma Allah ya tumbur ina kusa da yau yau ala a nan wata ta asa ake ai ka ba to da zato da ai ni gani ne gaba ɗayan da ka san kun zama hehunai a Kano.
Inna lillahi wa inna lillahi wa inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilaihi. Allahumma ajirni. Yau ne kuma?
Kun zama hehunai mana.
Yanzu mu Alai Sani, yanzu a can ta'asar da ake tafuna?
Kaci ina gaya ma a rattakannu ina zuwa zan hau mota zigidir to kaga tun daga Silota, tun daga Silota kana ji hakka zorin makurhi, hakka zorin makurhi tun daga Silota.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hi isa na ji kana warin wutar jahannama. Alquran warin wutar jahannama kake.
Kaci abu dama we are together is.
Inna lillahi wa inna ila hawli wala quwwata la ilaha illa.
Yawwa, ya baka ne na gajiya.
Ranka ya daɗe, na kwana.
An ta lafiya?
Lafiya ƙalau, lafiya ƙalau, ya fama da jama'a.
To madalla madalla. A alhamdulillah jama'a.
Ranka ya daɗe, dama abin da ya sa na zo a karon farko, to shi ne ya ƙara sawa na zo a wannan karan.
Na'am.
Magana ce dai akan su Matu, su iyayen namu ba?
Naji.
Eh to gaskiyar magana abin da ake abin ya zo ƙarshe, abin ya ci tara. Shine na ce to bari in zo gurinka in sanar maka. Wala Allah ko dai a ban dama na je na kawo 'yan hizba ko kuma a tafi kotu a sasanta wannan abun.
To me ka magana zuwa kotu? Ai mu sarautar gargajiya duk irin yadda za a yi mu ya kamata a fara sawa, kuma ka yadda ka zo ka sanar ɗin nan ai kai daidai. In Allah ya da zan san yadda za a yi in zo gidan.
Ranka ya daɗe, yanzu haka Jatau ya ƙara dawowa gidan, gidan ya ƙara rikicewa.
Jame, Jatau, ya da gidan?
Jatau ƙwarai da gaske ya dawo.
Gida ya sake dagulewa. Idan na je
To yanzu ka ga ranka ya daɗe, ka duba wannan, ka kalli wannan.
Ci gaba da munafurci, ni dai gaba nake.
kai kai zo mana.
Bar wannan ranka ya daɗe, wannan ka kalle shi wai da gajeren wando yake shiga cikin gidan mutane, gidan matan aure.
Kai, ka san maganar da kake faɗa kuwa?
Ranka daɗe. Ranka daɗe, ai ba da kai nake ba ranka daɗe.
A ƙofar gidan wa ake?
A ƙofar gidan mai gari.
Shikenan sai wato ni ma munafiki ne kenan ko?
A ranka daɗe, ai ba da kai nake ba.
Har ka buɗi baki ka ce wai munafikai, kana ni munafiki ne?
A ranka daɗe, ba fa da kai nake ba fa.
Wallahi ka iya kanka.
Wanda nake da shi ai ya sani ranka daɗe.
To kada sake ji. Kada sake ji na gaya ma.
Kai mai gari ne fa yake ma magana.
Wannan ai shakkiyanci ne.
To.
Ka ji ko baka ji ba?
Na ji ranka daɗe, na ji, na ji.
To saboda haka zan zo gidan.
To.
Idan na zo gidan duk matakin da zan ɗauka a kanku zan iya ɗauka. Ba za a yi wannan shakkiyanci lalata ba.
Fitar da ni za a daga gidan?
Eh?
Ƙwarai da gaske.
In ta kama a da kai ka fi ƙarfin a fitar da kai ne?
To.
Tambaya ne ma, ta fi ƙarfin a fitar da kai ne? Ai,
Masu gidan da suka kawo ni fa ranka daɗe.
kaga cire kai a tafin sawu in dai har ta huda, ai ba aiki ne ba.
Haka ne.
Yawwa, ko dai ka cire ko kuma ka bar ta rubuta ma kafa, dole ne wannan.
In kuma ta riɓe ta narke a kafar fa.
Shikenan kai ka jo.
Mai gari ne yake ma magana fa.
A yi haƙuri ranka daɗe.
Wannan kai da ƙin zaune ba mutumin kirki ba ne, jaka.
Makwa.
Don Allah gashi kamar ɗan caca.
Ko ni dai da aka haifa a Legas ranka ya daɗe ba na shiga gidanmu da gajeren wando, amma ka kalli wannan.
Allah ya sauwaƙe. Ka yi haƙuri, zan yi ƙoƙari in zo gidan. Ka gane ko?
To shikenan, shikenan.
Saboda yanzu ma ina so zan je nan gewaya ne, tunda kaga yanzu damuna ta ɗan fara tafiya, dole ana gewaya waken suya da wake haka dai na.
To ni dai ranka ya daɗe gaskiya ƙwara a zo a sai in ma ta kama a sai da gidan ne a raba gado, ni a bani na ɓangaren mahaifina kawai a zo a yi abin da za a yi, ni ma in huta. In ma garin ne sai na bari na ban na bar sa a nan kawai.
Kai to tsaya ka ji.
Ai mutum yana raye, ai ba a raba gadonsa. Sai dai idan shi ne da ra'ayinsa ya ɗauka ya ce na ga wannan na baka, shi ma kuma sai an tara haidu saboda abin da zai je izo. Ai ba a yin haka.
Abin ne yayi yawa, yayi yawa.
A'a. A'a. Ai ba haka yake ba. Za dai mu san yadda za a yi a matsayin mu na sarakunan gargajiya. Ko ba haka ba? Yawa, a matsayin mu na iyayen ƙasa za mu san yadda za a gyara.
Shikenan ranka ya daɗe. A ƙoƙarta dai gaskiya.
Yawa, ka yi haƙuri ba komai, je ka.
To ba matsala, na gode.
Eh, zan bon Allah yadda. Yawa.
Mama ƴar mutan dodore, dan taliya mu ba ta da bashi.
Kai kai karke mana.
Eh, wallahi an kai ka. Alƙur'an sai an kai ka. Ina malami, wallahi sai ka kai. Kai.
Kama da wani ba ta wani idan ka je wani ba banza ba.
Ni ka mato.
Banza ruwa ba zai tsami ba, in ba tsaki da guntan nono.
Sirkan zamani.
Inna lillahi wa inna inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Malam, ya ba. Kai.
Allahumma ajirni hadha, Allahumma ajirni fi masibati wa kalibni khairan minha.
Dama kai a masifa kake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Dama.
Ubangiji Allah ya hadi, Allahumma ya hadi ku. Yanzu duk wa'azin nan da nake a garin nan nake karantarwa, yanzu Mato da Jatau, yanzu ku duniya sai dai duniya ta gaya muku, ku ba za
Alhamdulillah, ai ni na fi son duniya ta biyan.
ku yanzu.
Da irin kama kake mahaukaci tiburan tanterin mahaukaci wai ya gayan gaskiya.
Inna lillahi.
Malam Mato, idan wa'azi zai ya fara zuwa tsamiyar kara yayi.
Eh? Eh. To ni mamaki ne duk wa'azin.
Jatau, ina malami a garin nan, ina ni da na buɗe makaranta ni kake nuna yatsa.
To ai mun fi ka ba da gudunmawa a ƙasar nan.
Wace gudunmawa kuka bayar?
Alfahari nawa akai da mu.
Ƙwarai.
Alfahari? Jatau, kar ka bari in ma baki.
Wa.
Wallahi zan tsine ma.
Banda wannan da yake jikina, wanda baki za ka yi mun.
Jatau, kai da manya lafiya kura, wallahi zan muku baki. Kai, idan ba kun ki shiriwa fa muna da abin da zai shiryar da ku ta ƙarfi da yaji.
Wallahi baka isa ba.
Wallahi za mu shiryar da ku.
To kai din banza ma,
Kai,
Ake hirya
aikin banza.
kaga, to ka san sunan mu?
carbi gare ku? Waye ku?
Bai sani ba ai.
Mu ake kira carbin kwai ne mu.
Wallahi tallahi.
Allah tsine masa yan fasa yi wallahi.
Wallahi jan mu a hankula.
Wallahi Alƙur'an ba zan ja ku a hankali ba.
Ni ban taɓa ganin mahaukaci ya zo kan duro ce zai wa'azi ba. Ya kamata idan mutum mahaukaci ne.
Yanzu ni mahaukaci ne ba.
Wallahi cikakke ne. Saboda babu yadda za a yi mahaukaci ya zo gayan gaskiya. Na fi ka sanin gaskiya. Na gaya min gurin da aka ce a daina jin gara. Kan ice me?
Annabi Nuhu yayi gaskiya. Da yayi wa'azi suna ina sassaka komai suka ce wa mahaukaci. Ni ma yanzu mahaukaci ne.
A to ai kai Allah na tuba kai ko daraja ta ka kai. Ai ga da daraja ba Allah ne.
Yanzu kai ni kake gaya wa Mato da Jatau, ku ji tsoron Allah.
Da Allah bawan Allah kana jina ka shekara nawa kai kana gaya mana gaskiya?
Kai, malam, wai tambaya ma ta farko.
Eh?
Eh.
Ni wani gibi nake gani a bakinsa, a hawan dohe ka haɗo ne ko kuma a kai dama ɗan damba ne asalinka.
To ai kwarto ne, kwarto ne da wallahi tallahi kwarto ne.
Yanzu magana da zaka gaya mun ne ma wa'azi, ina ana gaya ma annabi kana rutsa idanu.
To wa'azinka na 'yan kasuwa?
Wallahi wa'azin ƴan kasuwa audin ƴan sholi.
Ai da daga ka zo ka rungume ma na ɗauka ma ajalinka ne suka tashi.
Yanzu kun fi so duniya ta gaya muku?
Alhamdulillah kaji abin da muke so. Ni yanzu duk duniya gaskiya ni ta gayan shi kenan na ma fuji wallahi.
Inna lillahi inna lillahi wa inna.
Wallahi na fuji. Duniya ta gayan gaskiya na fi ɗauka.
Yanzu ma to Jatau kun fi so duniya ta muku wa'azi?
Da Allah kana ji mutane muna ba na son jama'a su yawa da Allah ka ji mun gode.
A kai, tara mana ya tara.
Yanzu rayuwar ku kullum ta kasance a garaya.
Eh.
Malam, idan ka tara mana jama'a ma harkar jama'a muke.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa Allah hirye ku.
Kai daidai. Amin.
Amin.
Ubangiji Allah hirye ku.
Amin.
Amin dan san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin dan Annabi Rasulullahi. Amin dan Annabi Rasulullahi.
Za ku hire ko kuwa?
A to ba
In Allah ya yarda.
Kai, muna da fayar da za a hirye da ku.
to
A ina?
Ta ƙarfi da yaji.
A ina?
ta ina.
Ta ƙarfi da yaji wallahi.
Ni dai kaga na farko na yi hizba, wannan ma yi hizba, duk mun yi aikin hizba, eh wallahi, wallahi ne hizba.
Kai hizba, kai hizba? Wace hizba kai?
Komanda ne ma ni angon mu.
Kai, kai. A ni komando ne.
Abin dariya yaro ya tsinci hakori. Yanzu kai kwamanda ne?
Na gaske.
Na ina na India.
Malam ya.
Kai malam ka hegara nan, gara nan da daɗi.
Ka manta lokacin da muka yi tsami, ka manta lokacin da muka, ka manta lokacin da muka yi tsami kara muka yi yara rigakafi?
Rigakafi.
Kana da wayo lokacin?
Kai ba ai ma rigakafi ba kalla ka ba kai ba kai an ma rijista haihuwa kuwa.
Kai a lokacin ai ina mari.
Allah lokacin haukansa ya tashi.
Wai shi wanda aka
Shi ne aka daure a jikin karfan nan.
Ni aka daure.
Wallahi tallahi da hauka a jikinsa.
Malam kuma dan girman Allah. Me tsakanin mu da kai aljanin ka ba irin kalan namu ba ne.
Mato, Jatau, idan ban muku addu'a kun ƙara tambadewa.
Na rantsa da Allah kai mun addu'a ma kuɗi zan. Saboda kai wulakantacce ne cikakke. Wallahi tallahi Allah ya sauke ka lafiya.
Mato, Jatau, idan ban muku baki ba Allah wallahi zan muku, wallahi zan muku baki.
Da addu'arka.
Eh.
Da wannan abin da kuke duk shekara bikin more gero. Duk ɗaya ne.
Wallahi. Mun gode, Allah ya saka, na gode.
Wanda kuke duk shekara ne.
Ba za mu ɗauka ba, mun gode.
Kowane gida.
Yanzu ne kuke gaya haka? Yanzu ka kunna garayar.
A sha wata a sha bulala wani ya sha.
Barka jin gaya maka, babu irin motar da ban gyara ba. Na gyara na ministoci, na gyara na sanatoci, na gyara na gwamnoni, babu wanda ban gyara mishi mota ba a nan gurin.
A ɓata min mota kuma kumaran.
Gareji yadda ka san leda ne a bola, da an kwashe wasu za su taru.
Kenan rawi. A'a, ba wajen wuya 'yan mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A to ni fa kin san ba na son kowa, ba wanda bai san wannan harkar tsakanin da ke.
An daɗe ana cutar ka a gidan nan, an daɗe ana zalunta.
Na gaya ma ba a yi kuwa nan ba ka'ida. Saboda kowane irin scrap namu na mota, in an sata a kawo shi a wurin kakasiya.
Ba wanda ya isa ya sani.
Lahi lazi la ilaha illa huwa, sai an kauce da wannan maye.
Garejin mata.
In ma dai cin naka ne kai ka sani, ni na ruwan mu da aka kawo auna.
Ni da na kama ɓarawo kuma ni yanzu kai batun runewa ba ka'ida ba.
Kai nokin mana, ka ga can nokin din fa a can na bar shi ba wannan na kwance wannan ba.
Garejin mata.
Duk sai ka biya ni kuɗi.
Na fi tunanin physics da regulator ne, kin san mota tana da hanyoyin nakasa da dama.
Ni kawai dan Allah ki yi haƙuri kawai.
Idan ka ga ba kowa, ka ɗauko tukunyar ka watsa ta a ciki ka kawo nan. Rigima ba uban da ta kashe.
Ban ƙarasa gyara ba, in na sako kuma ba za ka ɗau motar ba sai ka biya.
Kuna ina? Wallahi sai kullum dawun a rana Allah.
Sai na haɗa ka da Umar rai.
Ba wanda ya sai ce zai shiga tsakanin da yaran.
Garejin mata.
Da na je na ɗauko motar kuma sai aka samu matsalar birin batsin yana da matsala.
Kaga wannan a kare take. Idan na amshi wannan kuɗin wannan ma ta kare.
Sata yayi.
Sata.
Kai asuwa da zaka zo nan ka ci zaka kar ka kora shi.
Ki turo ba da ya zo ni da shi. In ya gama dan banda ne ya turo yankan rake ko kuma ya turo mun.
Tunda ya kama dai ni zan nemo aban ne in nemo kuma mana me na biyo ni gurin da nake sana'a iye.
Kawai ranka daɗe a gefe Ƙur'ani kawai.
Ni mara tsarki kuma yayi yaya.
Kuma kun rasa giyan da za ku ɗauka sanar kwastoman da yake kawo mana aiki kullum.
Ba za ka zo ka kama gora mu akan wata safana safanan me?
Rabu jan wuya.
Ƴan iska ya ka garejin kenan.
Garejin mata. Ɗaukar nauyin shirin ɗan kuda Kabo, mashirin shirin Zakar ɗan kuda Kabo, wanda ya ba da umarni Rufa'i B Ahmad, mataimakin mai ba da umarni Abba Hassan Gezawa, labari ɗan kuda Kabo, tsara labari Abba Hassan Gezawa. Garejin mata.
Bai shaka ba ka ɗauka kaya.
Babu shakka Hausawa na cewa siyan nagari mai da kuɗi gida. Hakan ce ta sa AAC Commerce Stadium muka zamo kan gaba wajen gwangwaje ku da kayayyakin da suka shafi iPhone ko Samsung. Bugu da ƙari, AAC Commerce Stadium muna kawo ingantattun agogunan zamani wato smartwatches da iWatch da kuma original Bluetooth tare da MP3 speakers na zamani duka dai a AAC Commerce Stadium Phone Accessories. Waɗannan kayayyaki da muke tallata muku kayayyaki ne wanda muke kawo su daga ƙasashen ƙetare irin su Dubai, China da dai sauran ƙasashe. Bugu da ƙari, AAC Commerce Stadium Phone Accessories muna kawo manya-manyan power banks ɗin nan masu manyan capacity wanda a cikin ƙanƙanin lokaci za su cika muku yoyinku. Muna kawo masu capacity 80,000, 50,000, 30,000, 20,000 da dai sauransu. A ɓangaren jacket punch da screen guard su ma muna kawo su kala-kala sai wanda kuka saba. Ba mu tsaya iyanan ba, muna da ɓangare na musamman wato mai Stardom Universal Store. Wannan ɓangare ne na musamman na mutanen da suke so su ba mu orders na abubuwan da suke so mu kawo musu da ƙasashen Dubai. Abubuwan da suka shafi kayayyakin aure kamar irin su akwatunan lefe, takalma, abayoyi, turaruka da sauran abubuwa na amfanin yau da kullum.
Kada ku manta, mai Stardom Universal Store ɓangare ne wanda za ku iya ba da odar ku ta dukkanin wani abu da kuke so domin mu kawo muku da ƙasar Dubai. Wannan ɓangare ne wanda kowa zai iya ba da odarsa kuma mu kawo masa a duk inda yake a faɗin wannan nahiya. Sannan ga mutanen da suke ƙetaren wannan ƙasa, za ku iya yin sayayya a AAC ko Universal Store kuma mu tura muku a duk inda kuke. Sannan bugu da ƙari, muna ƙara wayar da abokanan cinikayyar mu cewa a duk inda kake idan kai oda za mu tura maka. Sannan ba masu kame, idan fari ka zaɓa fari za mu tura maka. Za ku iya tuntuɓar mu ne akan lambar wayar tafi da gidanka kamar haka: 09023238882 ko kuma 07060921014. Mun gode. AAC ko mai Stardom Phone Accessories, ko kuma ku ce mai Stardom Universal Store, duka ɗaya ne.